Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. 'Yan uwana ɗalibai, barkamu da wannan lokaci. Insha Allahu yau za mu yi nazari ne akan bambanci da ke tsakanin atomic number da relative atomic mass. Kamar dai yadda muka nazarta a baya, atomic number shine adadin yawan proton da ke cikin atom. Shi yasa za ku ga ko da yaushe shi atomic number whole number ne. In ɗaya ne, proton ɗaya ne, zai zama ɗaya ne. In proton biyu ne, zai zama biyu, haka nan. Shi kuma relative atomic mass nauyi ne na atom wanda aka danganta shi, aka samo shi, aka danganta shi da ɗaya nauyin 1/12 na carbon 12, wanda carbon mai 12 ke, mai nauyi 12. To, 1/12 na carbon 12 ɗin nan, so nawa atom ya fi 1/12 na carbon 12 da aka auna? Shi yasa aka ce relative, saboda an danganta nauyin da nauyin 1/12 na wannan carbon 12 ɗin. To, shi yasa aka kira shi relative atomic mass. Shi yana nufin nauyin atom ne. Shi kuma wanga yana nufin adadin yawan proton da ke cikin atom. Kun ga akwai bambanci. Shi yasa shi relative atomic mass za ka ga yana da ɗigagga. Yana za ga ɗaya da ɗigo kaza kaza, ko biyu da ɗigo, ko 10 da ɗigo kaza kaza, amma in ka ga an rubuta shi ba ɗigo ɗin, to an ɗauki number ne mafi kusa, dunƙulalliyar number mafi kusa, wanda muke kira approximation kenan. An yi approximating ne. Amma in ba haka ba, za ka ga yana fitowa da ɗigaggan nan in ka duba littattafai. Mun fahimta ko? To, wannan a taƙaice shine bambanci tsakanin waɗannan guda biyu. Insha Allahu a darasi na gaba za mu ci gaba da inda muka tsaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.